Tunani me kake? General accountant. Talk now, money dey scratch me. Talk.
Ina tunanin baka da imani.
Haka mutane suke fada. But e don tey wey we dey hear when. You talk about money, talk. Money dey scratch me.
Ranka daɗe, sakatare yana son ganin ka.
Ina so.
Waɗannan baƙi ne kai suke neman ka.
Ni?
Malam Aminu. Sunana Suful Alkasim daga State CID. Muna tuhumanka a bisa laifin kisan Nadia. Saboda mummunan ziyarar da ka kai mata a daren jiya. Baka da buƙatar magana, amma za mu baka dama ka ɗauki lauya.
Ba na buƙatar lauya saboda ni ba ni na kashe ta ba.
Dama mun yi tunanin za ka faɗa haka. Amma wala Allah kai ne ko ba kai ba ne, bincike ne zai gano haka. Malam Amin, ina son baka shawara domin kada ka yi yunƙurin gudu saboda ba za mu buga maka ankwa ba, don kan mu karkato da hankalin mutane. Idan ku har ka yi yunƙuri na ka gudu, to tabbas ka aikata laifi a saman laifi.
Ba zan yi yunƙurin guduwa ba ne ba, saboda na san ina da gaskiya. Amma wanda zai yi yunƙurin guduwa yana cikin ofis ɗina saboda ina tunanin shi ya kashe ta.
Wa kenan?
Peter.
Jira ne na zo.
Yes, sir. Hello. Oh, don't worry, my sweetheart. Okay, do you know what? Yau zan cika miki alkawari. Da mun doka. I go even add you more. You know why? Because you dey jangle over me. Na only you dey sweet me. Sweet? Oh, baby, okay, hold on. I will call you back.
Are you Mr. Peter?
Oh, yes.
Shi ne?
Shi ne.
You are under arrest.
What? Accountant.
Ina jin ka.
Oga DPO.
Ba ni na kashe ta ba. Find a place in your heart and believe me.
Peter, ko kai ne, ko ba kai ba ne, za mu gani.
Sir, this is not fair. Accountant, you know. Ba ni na kashe ta ba. I never killed a mosquito for my life. How can I kill a human being?
Ka tuna ka bi saurayinta kana karɓan kuɗaɗe a hannun?
I swear, I never collect shishi. Accountant, tell him the truth. Accountant, tell him the truth now.
Peter, to me ya fito da kai cikin daren har ka haɗu da Aminu?
Na fito ne ina komawa sai na gan shi.
Me ya fito da kai? Magana nike yi, me ya fito da kai?
Na fito ya mai ne.
Me ya same ka da za ka yi amai?
Na sha giya da yawa ne.
Yes, sir.
I swear with this hand, I never do anything.
Guy.
I never do anything. This is not fair.
Keep quiet. Get up!
I never enter cell in my life.
Get up!
I can tell it's not fair.
Keep quiet.
It's not It's not fair.
Za ka yi bayani dalla-dalla.
It's not fair. I can tell it's not fair.
Aminu.
Kada wannan abin ya yaudare ka, ka ɗauka cewa na amince ne, na yadda da cewa ba kai ka kashe ta. Domin yatsunka duk sun tabbatar mana, sun nuna mana kai ka aikata wannan abu.
Ba ni na kashe ta ba, inspector.
To me yasa ka gudu?
Na gudu ne saboda kar a ɗaura mu. Laifin mai taimun da zan kashe ta.
Amma har ka ga ɗan adam a cikin jini ka gudu, wannan shine imaninka?
Ranka ya daɗe. Wani lokaci fa gudu shine imani. Saboda idan ban gudu ba zan iya ɗaukar laifin da wani ya aikata.
Look, Malam Aminu, watan abin da nake so ka gane, kai kaɗai ne mutumin da ka shiga gida da ita a cikin wannan, har kuka shige cikin ɗakinta, babu wani hanya ko wani waje da wani ya hauro wanda ya zo ya same ta, aka tsinci gawarta a tare da kai. Kana ganin wannan zai iya fidda kai a cikin wannan zargi da muke yi maka?
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Haɗuwa ta fa da ita kenan. Laifin mai taimun da zan kashe ta.
To, wannan shine dai abin da za mu binciko. Muna da hanyoyi da dama na tuhumar mutumin da duk muke neman wani bayani a tattare da shi, da muke son mu gane ko da ya ɓoye mana.
Wallahi ban ɓoye muku komai ba, ranka daɗe. Ranar farko da na haɗe ta kuma sai in kashe ta. Laifin mai taimun.
Ok, Aminu, yanzu ka gaya mun tun daga lokacin farkon haɗuwanku da ita har zuwa lokacin da ka gudu.
Wato gaba ɗaya al'amarin nan ya fara ne daga ranar da matata ta cika kwana 29 da tafiya wankan gida, wato jiya kenan. Ai za ki sha gwara malaki. Babu ma ya zama zolaya kenan. A shigo mana. Mutumin.
Sun mutum.
Ya. Kai. Daga ina haka?
Babban mutum.
Yaushe a gari?
Ai wannan ita ake kira daren mikiya.
To kai da kai sama da kwana 100 baka nan kuma kai diramikiya tahowa ba sanarwa.
Ah, wa ina mutum ne har yanzu ba ta haihu ba?
Ta haihu. Wajen kwana 38 ma kenan.
Me aka samu?
Mu.
Ka abokina, congratulations. A yanzu ka bar abin da kake. Ka je ka ɗauko min ɗin mu in gan shi in samu albarka. A ƙwarai kuwa.
Amma sai dai sun je wankan gida.
Wai Aminu, kai har yanzu baka daina wannan yayin ba, wankan gida kuma?
To ya zan yi? Iyaye sun ce lalle sai ta ji.
Ko da yake babu wani abu, sun taimake ka. Dan na san ko babu komai da kake kai kaɗai a gidan nan, za ka yi ta sheƙe ayyuka ne.
Kai haba shi ga aya, sai ka ce baka san halina ba. Wani irin shi aya?
Da Allah kaga, karkare na mun hankali. Ko ka fara takarar zama wali ne?
Kiya banda matata ba wata mace da na sani.
Kaga, Aminu, abin da nake so da kai, wallahi kaga idan ka ci gaba da zama a haka za ka yi tsatsa.
Ka gani ba abin da ya same ni.
Look, bari in gaya ma wani abu. Ba fa wani damuwa ba ne ba, dan dai ka samu rana ɗaya tak. Ka ɗan wataya, ka ɗan saya wa rayuwarka, ka ɗan shakata.
Wai kai, me yasa baka taimakawa mutum wajen alheri ne sai dai sharri?
Ina zuwa, bari dai ka gani.
Wai me kake yi ne?
Iya tarairayar mutum.
Gaskiya ba zan kira ba.
Ta Allah, Aminu, kada mu yi haka da kai. Wannan fa dama ce kana kwance kana zaune a gida hankali kwance ta zo ta same ka. Kar ka yi asara.
Wanda kai da abin ka wace asara zan yi. Kaga, za ka ci girkin maza ko? Bari in ɗebo ma.
Au. Ka ce bayan sun ɗauke maka matar sai da suka sake tirsasa ka suka mai da kai kuku. A'a. Wallahi ba zan ci ba. Ni alhamdulillah in kana so in ci ka bari gobe idan Allah kai mu na zo in ci. Dan gidan su Suleiman zan tafi yanzu.
To wai kai sai ka bi gidan kowa da kowa ne?
Ai na gaya ma iya kwana 3 zan kaga akwai buƙatar in ziyarci kowa da kowa.
Eh to haka ne, hakan ma yi kyau.
Amma dan Allah gobe kada ka ɓoye min labarin yadda kuka yi da Nadiya.
Wace ce kuma Nadiya?
Ai ita ce na sa maka lambanta.
Kai.
Wannan shine sunanta.
Dan Allah ka bani. Bari raka ka.
A'a. Wallahi na yafe ma. Rike abincin ka ci.
A haba ai yake tun raka ka.
Ai ni na sauƙi ka maka.
To shikenan.
Yawwa,
Sai mun yi magana.
wankan gida.
Eh wallahi an tai wankan gida.
Ka fa kira layin nan.
Ai wallahi da zan kira.
Ai amarya ce, ko za ka Musa ne? Allah Allah nake jibin nan ta yi wallahi in dawo na gaji. Dama ka 40 ɗin nan yake da wahala. Wallahi na ma yi ƙoƙari da ban cewa Hajiya ni gaskiya zan koma gida na in ƙarasa wannan wankan ba. Shikenan. Sai an jima.
Hello?
Sunana Nadiya.
Nadiya kuma.
Ƙwarai kuwa. Amma ai na san ba mamaki kake ba ko?
A shi nake yi mana.
A'a. To me abin mamaki? Abokinka bai gaya maka zai bani lambar ka ba ne?
Bai gaya min ba, ya dai bani wata namba amma kuma ba wannan namba ba ce.
Glo ɗina kenan. Amma me yasa baka kira ni ba?
Ai dama ba me zan kira ba, sai in har ina da buƙata.
Ni na san kana buƙatar ta. Saboda kusan kwanan ka 40 ba a shagwaɓa ka ba.
To, Hasini na gaya miki?
Ah, ya faɗa min sirrinka, amma ba wannan ba.
Wanne kenan?
Zan gaya maka, amma sai ka zo tukun.
Gaskiya ba zan zo ba.
Ai ko ya kamata ka zo.
Saboda me?
Saboda abubuwan da na tanadar maka.
To ke da ke magana ai baki taɓa gani na baki sanni ba, idan ba miki ba kuma fa.
Ouch. Ai yadda Misbahu ya bayyana min kai, ni na san za ka mun. Saboda haka ina jiran ka sai ka zo.
Tabbi. To.
Alright.
Shikenan. Bari in shirya in je. Bayan ta gabatar da ni ga ƙawarta, sai ta bani lemu in sha. Ƙawarta ta tafi ta ba mu. Kin san ni fa ban saba da wannan abin naku ba.
Wacce ce harkar tamu?
To ya ke so in ce miki?
Kai dai zan tambaya, me kake son ka ce min?
To gaskiya ni tun da nake a rayuwa ta ban taɓa yin wata budurwa ban da matata.
Ai har yanzu baka yi budurwa ba, tunda ka ce wai aro ka na yi.
Haka ne ba.
Ina fatan dan Allah ba za ka damu ba, idan mun fita ina son zuwa Fish Park.
Shi kuma yake a can?
Cin kifi wani abu ne da ya zame min jiki, kuma kamar wani joint namu. Duk dare idan ban je ba, sai in ji kamar zan yi zazzaɓi.
To, haka ne. Amma sai dai kuma gaskiya ina gudun kar wani idan sani ya gani.
Kana nufin wani ɗan uwan matarka kenan ko?
Ai matata ba 'yan nan garin bace. Ba ta da kowa kuma a garin nan. Ni kaina kawai aiki ne kawai na garin nan.
In dai haka ne, ai baka da fargaba. Saboda mutanen da suke zuwa gurin ba daga irin duniyar ka suke ba. Kuma ma idan mun je ka ga wanda ka sani, kawai ka min inkiya. Ni kuma zan nuna kamar ban taɓa ganin ka ba, kamar guri ne ya haɗa mu.
Shikenan to.
Ina zuwa, bari fito.
Shikenan sai ba ta yi kwana ukun ba. Ta dawo. Tana dawowa sai ta da gida a buɗe. Ba a rufe ba. Da ta shiga sai ta ji ruwa na tsiyaya a cikin banɗaki. Ko da ta ji ruwa yana tsiyaya a cikin banɗaki, sai ta zauna a kan gado don ta huta sakamakon gajiya da ta yi. Tana tsammanin mijinta ne a ciki. Jim kaɗan sai mijinta ya fito tare da wata yarinya suna ɗaure a cikin tawul ɗaya. Tana ganin su sai ta yi zumbur.
Kaga, dakata da ban labarin nan, ba na son ji.
Saboda me?
Ba na son labarin cin amanar mace.
To yanzu da ke ce haka ta faru da ke ba, ya kenan?
Inda ni ce, da yanzu ba na duniyar nan don mutuwa zan yi.
Lallai bari in rufe da jaridar nan.
Alamin?
Har kin fita ne?
Kai kuma ka shiga ba? Tunanin me kake yi?
Ba komai. Kin shirya ne mata tafi? To. Ina fata ba za mu yi dare sosai bare ko?
Me ya dame ka da daren da za mu yi? Kai da baki da ka koma ba.
Kina nufa a nan zan kwana kenan?
Daman mana.
Ina zuwa, mata ta ce. Hello? Kai, ke dai wallahi da damun kike. Wai ba yanzu yanzu ne kika tambaye ni ba nace miki ina na lafiya lau?
Ko dai rubutawa kike ne? Kin san kuwa da za ki rubuta littafi a kaina ba ƙaramin ciniki za ki yi ba. To don Allah ki jarraba yin haka ma. A lafiya lau, ina hanyar zuwa gida ne ma. Na biya ta wajen mai nama ne na siyo nama. Kar ki damu, zan kira ki sai mu ci tare. Kin ji? Yawa, na gode.
Kana son matarka sosai, na ga alama.
Wace alama kika gani?
Gashi yadda kake ta zumuɗinta kan wata sabuwar budurwa.
Haka ne, gaskiya ina ji da ita.
Kunu a maƙota ba ƙanshi yake yi ba.
Mahaukaciya, kanki ake ji.
Salamu alaikum.
Kana buƙatar wani abu ne kama?
Okay. Ya na kina rara wata?
Wallahi wata banza ce, ta tsane ni, shi yasa ni ma na tsane ta.
Amma gaskiya abin da kika faɗa gaskiya ne, ban ga wanda na sani ba, lalle wannan duniyar daban take da duniyar da na saba da ita. Amma me yasa kina harara wata?
Ah, Nadia.
Na sai aka
Ya gari? Ya aiki. Me yake buƙata ne? Kina buƙatar wani abu ne?
A kai da kanka? Kawai ka aiko yara sai in gaya musu.
A to menene sai aka yi miki ai? Haba, Allah.
Haba. To shikenan. Akwai kifi?
Eh, akwai fresh fish, akwai mana.
To a haɗo min da chips.
Chips? Okay.
Kai kana jin yunwa?
Eh, the same abin da
Okay, same. Okay, ba problem.
Kai. Dama ke kina tsanan mutum.
Wallahi wai kawai matan ce ta tsane ni, kuma ka san an ce da tsana gwara a mai da martanin tsana.
Bayan mun gama, sai ta tsaya tana gaisawa da ƙawayenta da kuma abokan hulɗar da suka saba haɗuwa a gurin. Suka gama, sai muka shiga mota muka tafi gida.
Ranke daɗe, sanda zuwa, Allah ya baka zuwa.
Malam Musa, bako na zai yi fakin a can gurin, dan Allah ka kula da motar kuma a nan zai kwana.
Na'am. To ranke daɗe, to. Allah ya baka zuwa.
Yeah.
Ban tafi da wayar ba, sai na ɗauki wayar na goge lamba ta a ciki. Na ajiye wayar, mai yiwuwa wata za ta taimaka ta yi muku wayar da ta yi amfani. Wallahi ba ni na kashe ta ba, sahun ɓarawo kawai na taka.
A shi wannan Musbahu wanda ka ce shi ne ya haɗa ka da ita. Malam Aminu, kun taɓa samun wani sa'insa ko saɓani tsakanin ka kai da shi? Ka san dalili? Dalili shine zai iya yiwuwa ya san wannan abin zai kasance. Wala Allah kuma so yake batar da kai ko ya kawar da kai.
Ƙwarai mun taɓa samun matsala da shi gagaruma kuwa. Saboda da wajen aikinmu ɗaya shine senior accountant. To sai kasance kullum sai ya tafi ya bar da tarin aiki. Sakacin nasa ya kasance ya yi yawa. Tun ina mishi magana yana ƙin ji, wata ran sai nace to bari in gaya wa mai gidanmu. Mai yiwuwa za a ɗan yi mai magana ya gyara. Sanadiyar yadda aka yi aka ɗauke shi daga nan kenan aka canja mai guri. Ya ji haushin haka kuma. Domin ya yi tunanin cewa na yi haka ne saboda ina harin kujerarsa.
A wannan ba shine farko da na kama ka da sakaci a wajen aiki ba. Saboda haka ka jira takardar transfer, idan ta zo ka je wata local government ɗin ka haɗu da masu sakaci irin ka, sai ku je ku yi ta sakacin ku.
A ranka ya daɗe.
Kaga bakin alƙalami ya riga ya bushe, ba wata magana da zaka gani.
A ranka daɗe, na kawo ƙara ne ba don komai ba saboda a yi mishi magana ya gyara, ba don a canja min gurin aiki.
Ai wannan ita ce kaɗai hanyar da za a masa magana ya gyara. Saboda haka ni ba wata magana da na sake cewa.
Shikenan, buƙatar ka ta biya. Dan bakin ciki kawai. Kana tare da mutum, kana zaune da shi tsakaninka da Allah, ashe shi mutum akwai abin da yake ransa. Sai yau ka nuna min kai kai ne.
Kai haƙuri, ba haka ba ne. Wallahi ko kaɗan ba ni da nufin a yi maka wani mummunan abu. Ma'ana ba ni da nufin a ɗage ka daga wannan gurin wallahi.
Ai ni ba za ka burge ni ba sai ka sa an mun transfer a madadin lahira. Wannan shine ka nuna min cewar kai ka cika ka cika dan bakin ciki.
Ya kake irin wannan magana? Ni ba ɗan baƙin ciki.
Sai keep quiet.
Thank you.
Peter, kana nufin ba za ka gaya mana gaskiya ba?
I swear! Maka God, I swear! No be making like this. No be making like this. Maka Chukwu no dey. I swear to God, if not me, make thunder strike me. Afomo! Afomo! Afomo!
Ai bai kamata ma Suleiman ya yi min haka ba. Tun da na dawo nake son in gan shi mu zauna mu yi magana. Sai kuma bayan na koma ita damuna da waya.
Ka bi dukkanin hanyoyin da ya kamata ka ci.
Eh, to ai za ta zuwa ma na ce to bari kawai kan same ka sai in gaya ma. Idan dai kun haɗu ya kamata ya zo.
Ta wayarsa.
To ai ni wani layi ya zo ya bani layin ma ni na rasa ma wani irin layi ne wannan layi. Kullum kai ta kiran mutum a layi ka samu shi. Za ta zuwa na ce bari in same ka da Allah ka gaya mai.
Ni ma na kira shi da. To shikenan.
Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Zan gaya mai.
Sannun ku ne.
Yawwa, barka da Allah sai ka gaya masa da Allah.
Yawa. Ne bismillah mana.
To shikenan, zan gaya mai.
Da Allah waye musu bawo ne?
Ni ne?
Ok, kun gama da shi ne?
A mun gama da shi, ya aka yi ne?
Ok, lafiya kalau. Daga Criminal Investigation Department nake.
To yalla bai criminal lafiya?
You are under arrest.
You under arrest ni?
Baka da buƙatar bayyana komai sai mun je can. Amma zan iya baka daman kiran lauyan ka in ka buƙata.
Dawo hankalinka yanzu ko? Ka tura abokinka wajen yarinya a daren farko da aka kashe wannan yarinya. Kana tunanin mu 'yan sanda mahaukata ne ko wawaye ne da ba mu san abin da kake nufi ba?
Wallahi ranka ya daɗe. Wallahi ni ba ma san ta mutu ba. Ban da yanzu. Kuma wallahi ba ni na kashe ta ba. Shi Aminu ya san ba zan aikata haka ba.
Me zai sa ba za ka yi masa haka ba? Bayan dama can akwai wata ƙullalliya a tsakaninku. Sakamakon ya sa an yi maka canjin aiki daga local government ɗin da ka saba zuwa wani wuri can daban.
Wallahi. Wallahi. Wannan abun tun ya riga ya wuce ni a wajena. Kuma me ma Aminu ya mun wanda zan aikata masa haka? In je mana ne in kashe shi ta da kaina. Wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba, ban san wanda ya kashe ta ba wallahi.
Ka san me nake so in gaya maka? Watan har yanzu kana kan bakanka kenan. Baka da buƙatar gaya mana gaskiya. Na lura baka da kuma.
Eh? Haba Allah ba. Wallahi. Wallahi tallahi. Wannan dukan da ya mun Allah ba ko a lahira ai sai haka.
Ƙara
Ina tsammanin shi ne ya zo domin ɗaukar fansa.
Kika ce shekaran jiya ya fito daga prison.
Eh.
Zai iya yiwuwa shi ne. It is going to be possible. Usman?
Sa.
Ina kake ganin za mu samu Isiyaku Rossi?
Wannan ba matsala, ba shi kamata fara nema ba.
To waye kamata mu fara nema?
Bala kafinta.
Kuma tabbas is possible. Zai iya yiwuwa shi ya aikata.
Namiji.
Maza.
Namiji. Ya ne?
Wallahi lafiya lau.
Da bugu. Babba da bugu. Babba da bugu. Kai ya ne? Ya tis. Baba. Na zo ma da albishir. Me zafi?
Ana irin albishir ka?
Ah. To ai sai ka bani tukuici ai. Kan na gaya ma.
To faɗi mana, idan ya yi min sai in baka tukuici, in bai yi kuma ka je da abunka.
Baba, an kashe wannan yarinyar nan da ta ingiza ka prison. Bari mana.
Ai ni na aika ta. Ha, tuni. Wurin gaya ma.
Wannan shine ainihin abin da ya faru. Kuma da hakan ba ta faru ba, wallahi ba za ku kuɓuta a hannunmu ba kai da abokinka.
Haka ne. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Hello?
Hello?
Hakun ƙaraso ne?
Haba Aminu, kai da na zaci zan dawo gida in same ka kuma sai na zo na ga gida a kulle?
Ai na gaya miki dama yau aiki ya min yawa, aiki ne kace kace a gabana yanzu haka.
To shikenan, zan shiga gidan su Maimuna in jira ka.
Eh to shikenan, ba damuwa, ki shiga gidan na take zauna, in na dawo sai in kira.
Sai ka dawo.
Sai na dawo. Iyali na ce ta iso.
Okay? To, abin da nake so Malam Aminu, shawarar da zan ba ku shi wannan ya zame muku ishara. Dan da Allah ya sa ba mu samu Isiyaku Rosi a hannunmu ba, to ban ga yadda za ku iya zare kanku a cikin wannan kes ɗin ba. Falillahi alhamdu. Yanzu saboda duk 'yan uwa sun zo sun anshi belinku, kuna iya zuwa ku anshi 'yan tarkacenku, ku lallaba ku tafi.
To madalla. Ha ba yalla bai, ai ni yanda na sha dukan nan ai ba zan ƙara ba shi shawara ma cewa ya je wajen wata ba.
Haba. Ni kaina ko ka kira na ai ba zan zo ba.
Ni wannan da ko da nema ni na ma sake gaya maka.
To alhamdulillah.
Yalla bai, akwai gaskiya yalla.
Ai ya kamata a yi musabaha. A yi musabaha.
Na gode. Saka.
Daga wankan gida na jawo wa kaina, nai Allah wadai fitar wannan rana. Wayyo na shigan gaban ɗauka ba, linzami ya sarƙafe mun bakina. Yau ga zuciya ta ja mini jarfa, na rushe gida na ƙayata rumfa, na ba abokanai halinsu na shafa, na ci baƙar wuya da tafa-tafa. Menene ya sa na har na sha'afa, da tunanin abin na kan zurfafa, da hawaye cikin ido zafafa, na rasa inda zan bi kurfa kurfa. Yaya zan yau su gane manufata, sun ki su gane furcin bakina. In na tuno abin kamar zane kuka, na yi tsalle kaɗan na faɗa kan sarƙa. Daga zarar uwar gida ta fita wanka, sai kuma zuciya ta ɗora na shakka. Na gaza juriya tunani na harka, ka ji kiran ruwa a marka marka. Da na sani gashi ina kuka, na wuce gona na je titi shuka. Na rasa me ya kai barewa har garka, ban aune ba na shige zafin rana. Wayyo na wahalta